Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darul Ulum wa Tatbiq da ke AB10 Kalgoro Close, Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna, Nigeria, ke gabatar muku da
Wace ce mijinta ya fi? Kila lokacin da mai saurare zai ji sanarwa game da wannan maudu'i, zai ɗauka cewa akwai wani nau'i na wasa a ciki, wanda hakikanin gaskiya ba ci wasa da wannan maudu'i ba. Hasali wannan lacca an gabatar da ita shekaru da suka gabata, kamar shekaru 4 ko wani a makamancin haka, a makarantar Usman Ibn Affan da ke Kofar Gadon Kaya a Kano, wanda ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta, Malam Abdulkadir Ismail, ya gabatar da laccar. Ta bani sha'awa ƙwarai da gaske. Ni ke shugabantar makarantar, amma bana da aka yi laccar. Na saurare ta a cikin kaset na da ta kunsa na fa'idoji masu ɗumbin yawa. An kawo tallar kaset ɗin a nan Maiduguri a cikin dukan waɗannan shekaru da na ambata, amma rashin sanin malamin ya haramtawa da dama daga cikin ku amfanuwa da abin da laccar ta kunsa na fa'ida, saboda yana daga cikin al'adar mutane ba sa cire kuɗinsu su sai kaset na karatu sai in sun san malamin. Hakan yakan sa da dama daga cikin mutane su yi hasarar ilimi mai ɗumbin yawa. Don haka na ga ya kamata in ari wannan unwani na wannan lacca ba tare da na nemi izinin ɗan uwa Malam Abdulkadir Ismail ba, in kuma maimaita ta da salon zance irin nawa, wanda ya iya shan bamban da salon zance irin nashi da magana irin tashi, musamman tunda an samu bambancin lokaci na gabatar da laccocin guda biyu, duk da cewa lacca ɗaya ce. Domin daga shekara 4 da suka wuce baya zuwa yau a iya samun canje-canje da bincike-bincike waɗanda za su iya haifar da waɗansu canje-canje a cikin laccocin guda biyu wanda asalinsu guda ɗaya ce. Sannan kuma canjin wurin da aka yi laccar shi ma kansa yana da tasiri wajen mai lacca za ta kunsa. Waccan lacca ya gabatar da ita a Kano a Bakar zuwa Usman bin Affan shekara 4 ko wani abu makamancin haka da ya shuɗe a baya. Gashi yau zan maimaita ta a nan a cikin garin Maiduguri a masallacin Alhaji Muhammad Indimi. Kun ga bambancin wuraren da bambancin shekarun duk yana da tasiri wajen laccar, ɗoriya akan bambancin masu gabatar da laccar. Tushen wannan lacca wani hadisi ne da ya inganta cikin Sahihu Muslim, sannan kuma Imam Bukhari ya ruwaito shi a waɗansu ya ruwaito waɗansu ɓangarori nashi, kamar yadda malaman hadisi daban-daban sun ruwaito shi a cikin littattafansu. Hadisin da ya fi shahara a wurin malaman hadisi da suna hadisu Ummi Zar'in, hadisu Ummi Zar'in, wato hadisin Ummu Zar, wata mata da ake kira Ummu Zar'in. Yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yakan zauna su yi hira tsakaninsa da matansa, tsakaninsa da iyalansa. Kuma hirar takan kasance ne a ɗakunan matansa. Idan yau yana ɗakin Ummu na Aisha, to ɗakinta shine dandalin hira a yau ɗin. Idan gobe yana ɗakin na Hafsa, to kenan gobe kuma ɗakin Hafsa ɗin shine wurin hirar. Jibi idan yana ɗakin Juwairiya bintul Harith, haka ake bambanta wuraren hiran tsakanin shi da matansa. Wata rana yana zaune tsakanin shi da matansa, suna tattaunawa da juna, hira irin ta duniya wadda mutane ke yi tsakaninsu da juna don ɗauke ma kai kewa. Sai Ummu na Aisha take labarin mahaifinta Sayyidina Abubakar Siddiq da irin ɗimbin dukiyar da Allah ya bashi tun lokacin jahiliya. Take cewa mahaifina Abubakar Siddiq ya mallaki dukiya tun lokacin jahiliya wadda ta kai uqiyya 1000 hassau 1000. Tana yi wa sauran matan alfahari da matsayin mahaifinta ta fuskar dukiya ko ta fuskar kuɗi.
Idan an ce uqiyya, wato curi na kuɗi masu ɗimbin yawa ko ƙulli na kuɗi mai ɗimbin yawa. Waɗansu malamai na fassara shi da wato ainihin dirhami 40 ko wani abu makamancin haka. To idan aka ce dirhami 40 shine uqiyya, to kuma uqiyya 1000, kaga 40 so 1000, to kuma kowace uqiyya 1000 kuma har so 1000 miliyan 1 kenan. Kun ga kuɗaɗen suna da yawa. Wannan shine abin da Sayyidina Abubakar ya mallaka tun lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci. Lokacin da Ummu na Aisha take wannan magana, sai manzon Allah ya ce da ita, uskuti ya Aisha, yi mana shiru ya Ummu na Aisha, wannan ba shine abin alfahari ba. Abin da ya kamata ki yi alfahari da shi shine yadda na zame miki kamar Abu Zar'in a wurin Ummu Zar'in. Ma'ana dukkan dukiya da mahaifinki zai samu ko ya mallaka, wannan ba ita ce riba a wurin ya mace ba sama da ta samu kyakkyawan zama tsakaninta da mijin da yake ƙaunarta. Samun kyakkyawan zama a gidan aure yana da matuƙar riba a cikin rayuwa sama da dukiyar mahaifa. Abinda manzon Allah ya ce da Ummu na Aisha kenan. A nan ya kamata mu san wace. To wannan shine zai kai mu zuwa ga karanta shi hadisin wanda shine asalin matashiyar laccar, hadisin Ummu Zar'in wanda ita Ummu na Aisha ta ruwaito shi. Kar ku manta da cewa Nana Aisha tana ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ita ce ta kowa kankanta ta fuskar shekaru a cikin su, don Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya bata kai shekaru 20 a duniya gaba, tana da shekaru 18. Bayan ya mutu kuma Allah bai karɓi rayuwarta ba sai da ta zama 'yar shekara 60 har da watanni 4 a duniya kafin Allah ya karɓi rayuwarta. Tana da falala, tana da matsayi, domin Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi da kansa ke cewa kamala min ar-rijali kathir, a cikin mazaje da yawa sun samu kamala, tunda akwai da yawa daga cikin maza waɗanda suka zama annabawa, ga Annabi Nuhu, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi wani, ga Annabi wani, suna da yawa. Bayan waɗanda suka samu wani matsayi na daraja da falala wanda bai kai annabtaka ba. Abin nufi dai, da yawa daga cikin maza sun samu matsayi da ɗaukaka da daraja, amma walam yakmul minan nisa, ba wanda ya samu kamala cikin mata illa Asiyatu imra'atu Fir'aun, sai Asiya matar Fir'auna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Maryamu bintu Imran, da kuma Maryam yar gidan Imran, wato mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Sai manzon Allah ya ce wa inna fadla Aisha ala sa'irin nisa ka fadli tharid ala sa'irin ta'am. Falalar na Aisha kuwa akan sauran mata kaman falalar tharid ne akan sauran abinci. Lafazin tharid nau'i ne na abinci a wajen Larabawa wanda ya ɗara dukkan wani nau'i na abinci daraja a da. Wato kamar talge ne ake yi na nama, gari ake samu na alkama, sai a daka nama a kwankwatse shi ko a mayar da shi kamar dambun nama, sai a bayan an mayar da shi kamar gari sai a cakuɗa shi cikin wannan garin alkama ɗin, sai a haɗa shi a yi talge da shi. To wannan shine abinci mafi kima mafi daraja a wajensu. Sai manzon Allah ya buga misali da shi akan falalar na Aisha. Ummu na Aisha tace jalasat ihda asharata imra'atan. Zan karanto mana hadisin ne kai tsaye daga cikin littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Saura at-Tirmidhi. Wato don kusancewa hadisi ne daga Ummuna Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ne da yake da asali daga gidan annabta. Ummuna Aisha tace jalasat ihda asharata imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Waɗansu mata 11, waɗansu mata 11 Wata rana sun haɗu da juna, sai suka yi yarjejeniya, sai suka ƙulla alkawali, suka zauna cewa kowace ta yi bayanin halin mijinta a ji, kada ta ɓoye komai, kada ta rage komai na abin da ta sani na halin mijinta. Wala Allah abu mai kyau waɗanda za a je a iya koyi da shi, ko abu mara kyau wanda za a ji a taya ta makoki, a taya ta kewa. Suka yi wa juna alkawali kan haka.